الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
الذي بنعمته تتم الصالحات. Ya jama'ar musulmi, muna yaban Allah, muna ƙara godiya gare shi. Allah shi ne mahaliccin kowa da komai, wanda yake akwai shi, mai cikakken iko ne, mai cikakken ilimi. Allah Tabaraka wa Ta'ala fa'alun lima yurid, mai aikatawar abin da yake nufi, ba mai sa Allah, ba mai hana shi. Ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada akan ilimi. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Jama'a, barka barka.
الحمد لله.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah bai bar mu mu yi fagamniya a duniya mu rasa daga inda muke ko me ya kawo mu ko bayan zaman duniyar sai yaya. Ya gaya mana dalilin halitta duniya da lahira: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba ban halicci jinsin aljani da na mutum dan komai ba tare da dukkan sauran halittu, illa liya'budun, sai dan su talikai su bauta min ni kadai. Allah yana gayawa talikai duka a cikin Alkur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda ya wahayinsa zuwa ga zaɓaɓɓen Ubangiji na kan gaba, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, as-sadiq al-masduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna, kuma ban halitta jinsin aljani, wal insa, da na mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, face dan su bauta mini ni kadai kenan, inji Allah. To Allah baya abin da ya faɗa ma kwaram ya ce da ya sani da kaza yi. A'a, Allah yana da ƙudura, cikakken ikon yin komai. Allah yana da irada, abin da yake nufi yake yi.
Yace ma uridu minhum min rizqin, ba wai na nufi ne minhum daga su talikan duka, min rizqin komai ƙarancin wani arziki ba na nema daga talikai. Yaushe ma taliki zai samu wani daman cewa zai taimaki Allah? Babu. Ai da dukkan talikan ba ma nan ai. Yaushe ne ba ma nan? San da Allah bai yi mu ba. Kaga da yana neman wani taimako daga gare mu ko abinci, to san da ba ma nan din ya zai yi?
Ai shi ne.
Kaga shi Allah, ma uridu minhum min rizqin, ba wai na nufi ne da halittar talikai min rizqin komai ƙarancin arziki ba na nema daga gare su. Allah baya ci baya sha, don ku gajiyawa ce. Kar kai mamaki daidai yanzu nan da nake wa'azin nan ta ɗauro a cikin talikai mutum ko dabba ko wani na dabban yana shure-shuren zai mutu ya bar duniya don kishirwa.
Allahu akbar.
Ta yi wa a samu.
Za a samu mala.
Zana yi wa wani yunwa ta kankare shi, ta kankare shi, ya samu ya ci, ya samu ya ci, ina har ya mutu. Ga shi jin yunwa gajiyawa ce, jin ƙishirwa gajiyawa ce. Gajiyawa ta kori ga Allah Ubangijin talikai. Mu kwa talikai gaba ɗayan mu mabukata ne daga wajen Ubangijinmu Allah. Shi kam ya ce wa ma uridu an yut'imun, wani ina nufin talikai su ciyar da ni ba ne. Allah baya ci, ai ci gajiyawa ce. Allah baya sha, ai sha gajiyawa ne. Saboda haka kar wani ya ji da wai ga yadda gaskiya take. Inna Allah huwa Razzaq, tabbas Allah ne fa mai arzutawa. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, da abin da muka samu kaɗan da mai yawa bayar da za a yi mu samu sai Allah ne ba. Inna Allah huwa Razzaq, tabbas Allah shine mai arzutawa. Kuma mu da yake ciyar da mu, yake shayar da mu, abin da muka samu mai yawa da kaɗan daga gare shi ne. To mu zauna ran mu a kwance cikin aminci da nutsuwa. Allah mai ciyar da mu, mai shayar da mu, ƙarfinsa baya samun rauni, don shi ne zulquwatil matin, mabucin amintaccen ƙarfin da tsawon zamani baya sa aikin Allah a ce ai ya gaji. Haka inda za ka san rubuce-rubucen jagwalgwalo na Yahudu da na mushan-mushan, kai tun daga Nasarawan da Kiristocin da ma kowane irin ɗan yaudara, da jin abin da suka rubuta ka san ƙarya suke. Tunda za ka zo ka ɗauka a littafin sai ka ji wai Ubangiji ya yi kokawa da wane, wai ya ka da Allah.
Inna lillahi wa inna
Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah baya da abokin kokawa ai. Wanda zai motsa sai Allah ya ba da ikon motsin. Wanda yake da rai sai Allah ya ba da ran. Wanda Allah bai nufi ya shigo cikin kasantattu ba, babu shi. Saboda haka da kaji an ce an yi kokawa da Allah ko an yi magana kamar ta Allah, daidai da ta Allah, to mai faɗan da mai yadda kafirai ne. Allah tsari mu. Saboda haka duk wani mutum da ka ji yana ce sai su sufaye, sai ka ji kamar suna ne na kirari. To ashe daga gashi ne, ba daga tsarki ba ne. Yasa na ganin wato Ibn al-Hajj a littafinsa wanda yake Madkhal, sai da ya jero wani abu yana dukan sufaye, ya ce laisa tasawufu libsul sufi tarqa'uhu.
Ai ba na tsarki ba ne ko wani abu. Asalin tushen sunan sufayen nan, libsun sufi, mutum ya ɗauki warkin da ba a je mai ba ya sa wato tufafin buzurwa akuya ko rago ko makamantarsa, a hango shi, ina riga? Babu. Ina wando? Babu. Da mai yalfa jiki? Labisa sufa, ya sa gashi ne. To wani yake so a fahimce shi, a ce wai yana da tsarki, sufi ne. Ibn Alhaji ya ce laisa tasawuf libsa sufi tarqa'uhu. Ai ba na tsarki ba ne sa gashi a mayar da shi riga da wando da wani abu, tarqa'uhu da kake yanka shi guntu guntu. Wala buka'un iza rannal mughanun. Ba wani abu ne mai tsarki ba ka fashe da kuka kana zubar da hawaye idan zabiyoyi mawaƙa suka rera waƙa, ka fashe da kuka, ce waye? A ce sofi ne. Ya ce wannan ma ba shi ba ne. Wala siyahun wala raƙasun wala ƙarabun wala iqtibadun ka an qad sirta majanuna.
Allah.
Ba ne tsoron Allah a cikin siyahun, ihu, wala raƙasun, ba tsoron Allah ba ne rawa, wala ƙarabun, ka dinga dariya mara kan gado, a ce me ka ce munna dabba addini a wannan gurin, wala iktibatun, ko ka fita daga hayyacinka ka dinga fagamniya kana yawo na mahaukata, a ce menene, ga wani mahaukaci, a ce a'a su biyu ne, ka an kad sirta majanuna, kamar tabbar ka canza ka koma mahaukaci. To idan mamaran sunan tsarki kuke yi, kuke ce sufaye, kuna so a fahimci tsarki, to inda na tsarkin ne, ina tasawufa, lalle tsarki na haƙiƙa wato shi ne mutum ya zamanto ya duba mai tsarkake bayi, Allah, da mai Allah ya ce ana tsarki, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Allah ce wa anzalna, kuma mun saukar, minas sama'i, daga sama da ku, ya ku ‘yan adam, ya ku mazauna doron ƙasa, mun saukar daga inda ya kere kanku, sama da ku, ma'an, wani irin ruwa, ƙahura, tsatsarka, mai tsarkakewa. Da kaga kama ruwa bayan bawali ko tsugunan bayan gida, ban haɗo da hutu na tusa ba, don ba a mata tsarki da ruwa, ba a yi da ƙasa, sai fa mutum ɗan bidi'a ne. To mun saukar da ruwa minas sama'i, daga sama, ma'an, wani irin ruwa mai daraja, ƙahura, mai tsarkakewa. Da shi za mu yi alwala, da shi za mu yi wankan janaba, da shi za su yi wankan haila mata da jinin haila su ya yanke, da shi matan da suka haihu suke biƙi, jinin biƙi ran da ya yanke, su yi wanka da ma'an ƙahura, ruwa tsarkakakke mai tsarkakewa. Wankan sanyayawa ma da za mu yi a jikinmu, mu nemi ruwa mai tsarki. Amma dai in ba muna nufin bayan mun idar da wankan mu yi sallah ba ne, don na janaba ne ko na haila ga matan ko na biki ga matan. To mana A tabarrun ne sanyaya jiki, na iya sa soso da sabulu irin kafi amarya ƙanshi ɗin nan bisa ga kirari, mu sa mai wankan da shi ya yiwu, amma banda wankan janaba ba a gauraya shi da sabulu ko wani abin da yake mazauninsa daban na ruwa daban. Alma'u tahur wal ma'u tahiru li nafsihi mutahhirun li ghairi. Ruwa tahura da Allah ya faɗa shi ne shi karan kansa na ina da tsarki, kuma wani ya zai tsarki da shi zai tsarkake shi. To laysa tasawwuhu lubsu sufi tarqa'u, ba wai tsarki ba ne ka sa rigar gashi ko na buzowa akuya ko watanta ko ka je mai kai warki. Tarqa'uhu kana ɗan yanyanka shi za ka yi burga ka buge hankalin wanda bai ji ba bai gani ba. Wala buka'un idza ghanna al-mughannun, ba wai tsoron Allah ba ne ka fashe da kuka in mawaƙa sun rera waƙa. Wala siyahun, ba ihu ba ne addini. Wani addini na Allah, addinin musulunci. Wala raqasun, ba rawa ce addini ba. Zadaka takewa da rawa ta nuna maka mutumin can ba addini yake ba. In ya kuskure ya ce addini, to na mushan ne watakila, ko na masu bautar wuta maguzawa, wala Allah su ne za su mai da rawa addini. Wala raƙasun wala iqtibatun. Fagamniya a cikin gari, ga ƙazanta, ga shigar haddaji, ga gizo, ga annakiya. To wannan duk gaba ɗaya wanda duk gan shi in ya ce addini ne, to kusan ba na musulunci ba ne. Walaktibatun, fagamniya a cikin ƙazanta ba addini ba ne. Ka an ƙad sirta majanuna, a ganka kamar ka canza ka koma mahaukaci, ba addinin Islam ba ne. Lakin tasawufu an tasfu bila kadarin. Idan sufanci ne za a ɗauka a rataya wa musulunci, to dai na musulunci ne shine an tasfu ka yi tas bila kadarin, babu annakiya, ba dauɗa, ba ƙarni, ba wari, bila kadarin, ba wata gurɓata inda za a dangana shi da musulunci. Ko musulunci ya yarda da ƙazanta? Wasu ya baka faɗa.
وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
Wasu ya baka, ya kai musulmi mai imani, tufafinka faɗahir, ka tsarkake shi tas. Ko ana sallah da tufafi mai najasa?
لا.
Ko ana sallah ana ƙarni, wani ƙarnin ya fita daga jikin ƙazami, daga hammata, ba wanka, ba wanki, ba gyara. Ba a Islam ba. A Islam akwai wankan haila, akwai wankan janaba. Ku nesa da tsarin kafirai, ba sa wankan janaba, ba sa wankan haila. Kai mai neman cinyere, da Allah nemi musulma, don shi musuluncin ba ruwansa da bambancin yare. Waye mai imani, waye mai gaskiya, waye mai riƙon amana, waye shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waye mai tsafta a zuci da baki da aiki da gurin zama, to wannan mai imani ne tunda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yaya dangantakanmu da dukkan mai imani?
Innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah nuna kada wani ya je ya lalace don ya ga kuma Allah ya ba shi zuri'ar ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, ya yi ganda ƙarƙar ya ce ‘ya'yansa masu kafirta. Kai, ba kai ka halitta su ba.
Allahu akbar.
Allah da ya halitta ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta jinsin da aljani da mutane dan komai ba sai dan su kadaita ni da ibada. Kai mushriki, in ka halaka ka ja da Ubangiji Allah, to sharrin ka ya cinye ka kai kadai. Kai ma din ba wai sallama ka muka yi ba, muna haɗawa da addu'ar Allah ka keɓo bayi.
Amin malam.
Wanda haka ga wa'azi nan, ka tuba ka bar shirka. Ga wa'azi nan, ebori masu aƙidan mayu, ku tuba ku dawo ga Allah. Allah ka keɓo bayi.
Amin malam.
Wani ya ce ai sai ka lalace, ai bai yadda kai karatu ba, ai bai yadda ka shiga cikin rukunin al'ummar musulmi ba. Kace me? Yace zumunci, shi ya haife ka, ko ya ce shi ne wanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko shi ai kai ka haife shi, ko kaza kaza. Sai Allah ya shashare wannan gargajiyar banza ya zubar, ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Iyaka wanda za ce ga 'yan uwan juna su ne almu'minuna, masu imani.
Allahu akbar.
Ko da ba mutum ne ya haife ka ba, idan ina da imani kana da imani, to kai ɗana ni ɗan uwanka ne. In ina da imani kana da imani, mahaifina ni ɗan uwanka ne. Idan ina da imani kana da imani, wana ni ɗan uwanka ne. Idan ina da imani kana da imani, yata ko ƙanwata ko ƙanina ko ‘yan uwana ne. To karka ce fa ni ɗaya, kai ma haka. Don musulmi da iyayenmu da matanmu da ‘ya'yanmu mun haɗe mun zama ‘yan uwan juna na haƙiƙa. Sharaɗi na yadda ka yadda a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai addinin mai kuɗin da kake yaransa shine addinin ka ba, ba wai addinin wanda yake shine mai gidanka ko gwamnatin da ta ɗauke ka aiki ba addininta shine naka ba. Addinin Allah shine addinin mu gaba ɗaya, sunansa kuma al-Islam, musulunci. Saboda haka idan wani ya zamanto ya fi son dangantaka iyaye ya bar Allah, ko dangantaka yayu da ƙannai ya bar Allah, akwai aya.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ka ba Allah ka datar da
أولئك حزب الله.
Ja'alna minhum.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah ka sa mu cikin hizballahi, Allah ka sa muna daga masu samun babban rabo na duniya da na lahira.
آمين malam.
To, Jama'a, wayanda suna musulmi, wasu arnan da suke yaransu da su ɗaya suka ja su da sunan yare, ko wa'yansu 'yan yankinsu suka janye su daga musulunci da sunan 'yan yankinsu, kamar ya ce 'yan yankin Afirka, 'yan yankin kudin Najeriya, 'yan yankin yamma, 'yan kaza. Hankali. Allah Ubangijin talikai, masanin kowa, masanin komai, wanda baya faɗa ta tashi, alhaƙu gaskiya, Allah mai taimakon masu gaskiya, ya ce la tajidu qauman, ha abada ba za ka taɓa samun waɗansu mutane yu'minuna billahi, wanda suke imani da Allah, sun shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Wal yawmil akhir, sun shaida cewa wannan zaman duniyar da ba mana, yanzu ga mu, ya halitta mu ya kawo mu?
يؤمنون بالله واليوم الآخر.
Allah ne. Duniyar ta waye? Ta ubangijin mu Allah ne, ubangijin talikai duka. Gurin tabbata ce? A'a, ya ba kowa iya lokacin da zai zauna.
الله أكبر.
Bayan mutuwanmu ina muka dosa? Gidan lahira. Shi kenan, duk jagwalgwalan da aka yi a duniya ba komai. Wane mutum? Akwai hisabi. To ba za ka zama mutanen da yake yi mai nuna billahi, suna imani da Allah, aƙidar su ba gargada, ba kokwanto, ba shakka, ba almara, ba duk wani kulumboto na kafirai. Ba za ka sami irin wa'annan mutanen ba. Wato kuma a ce daidai wannan lokacin suna da wannan sunan imanin, sunan musuluncin, a daidai wannan lokacin kuma yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, suna soyayya da wanda ya bauɗe wa Allah, ce ba ruwansa da Allah.
يوادون
Yan communist, kafirai, mushrikai, munafukai, gudugan fasikai, wanda yake ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira na gaskiyan, to ba yadda za a yi ka same shi kuma yana son man haddallah, wanda ya saba wa Allah wa rasulahu, ya zagi manzon Allah, ya zagi Allah, ya walakantar da addinin musulunci. Ba za ka samu mai imani da Allah na haƙiƙa yana son su ba. To in ce ko da danginsa ne, Allah ce walau kanu Aba'ahum.
آباءهم.
Ya ce wallahi ko da wa'ancan kafiran, fasikan, munafikan, ko da su suka haife su, ubanninsu ne, ba za su so su ba, in jiwa, in ji Allah.
الله أكبر.
To ina yan Muslim indigene? Kana musulmi, wani kafiri an ne ya zo ya ce maka da indigene ya mai da kai kafiri, ka yadda?
سبحان الله.
To ba a samu a musulmi.
الله أكبر.
Walau kanu aba'ahum, ko da ubanninsu ne, Aw abna'ahum, ko da ƴaƴansu ne da suka haifa a cikin su, mazan ko mata, wanda ya imani da Allah dan gariya ba zai soyayya da man haddallaha wa rasulahu ba.
أو أبناءهم. إخوانهم.
Wanda ya saba Allah da manzansa, to mu musulmin daban, shi daban.
إخوانهم.
Aw ikhwanahum, ko da da kai da shi ciki ɗaya ne, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, inda duk dangantaka ta zo, in ya bar Allah, to mu daban, shi daban.
الله أكبر. أو عشيرتهم.
Aw ashiratan, ko danginsu ne, a ce wannan dangin uwa ne, dangin uba ne, yaran su ɗaya, kaza kaza. Aw ashiratan, ko ashirarsa ne, ba zai yadda ya sake Islam ɗin ya koma cikin dangin kafirai ashira ba.
أولئك كتب في قلوبهم.
To kaga wanda yake in ya yarda da musuluncin nan daram yake, kabilancin uwa da uba da yayu da ƙannai da ƙasa da launin fata ba zai girgiza shi ba. Ula'ika kataba fi qulubihimul imana.
الله أكبر.
To wayannan ne Allah ya rubuta a cikin zuciyoyinsu al-imani, imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To jama'a, a nan ta ina kabilanci ya shiga?
Babu malam. Babu.
Wala mu ƴan uwan musulmi, mu ƴan uwan masu imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma nisan gari tsakaninmu da su zai taɓa wannan 'yan uwantakar ba.
Haka ne. Gaskiya.
Bambancin launin fata ba zai raba mu ba.
Haka ne.
Bambancin yare ba zai raba mu ba.
Haka ne.
Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw akhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu.
Allahu akbar.
Allah ya baiwa musulmin nan na gaskiya ƙarfi da wani irin ruhi na imanin da ya zo minhu daga Allah ɗin.
Allahu akbar.
To, jama'a, wannan aya ta gama waye mana kai.
Gaskiya ne. Ƙarara.
Ina kabilanci zai yi kusan ɗaya shiga nan?
Ko kusa.
Jama'a, ko musulunci ko kabilanci, ya zaɓi na zaɓe shi ne zaɓa. Muka man zaɓi musulunci.
Wa yudkhiluhum jannatin
To kun gani, tsayawa kan addinin musulunci nan, ba ruwanmu da kabilanci na launin fata ko dangin suwa ne, dangin kuɗi ko dangin wani sai masu mulki, royal family, waye waye. A ba ruwanmu da wannan, mu ina Islam yake.
Allahu akbar. Wa yudkhiluhum
Wai da kirhum, ba mai aikin banza ba, Allah zai karɓa ya ba mu aljanna. Allah ka ba mu da rahamar ka. Wai da kirhum, Ubangiji zai shigar da masu wannan gangariyar imani jannatin, gidajen aljanna iri iri.
jannatin Tajri min tahtiha al-anhar.
Jannatu adn.
Yudkhiluhum jannat tajri.
Sannan akwai jannatul firdaus, jannat, gidajen aljanna ba ɗaya ba, ba biyu ba, tajri min tahtihal anhar, ƙoramin ruwan daɗi irin na aljanna yana gudana daga ƙarƙashin binayen aljannar.
Haka ne.
Ba a nemo guga ko wasaki a ce a jawo ruwa ku sayo kuskus guda kaza. Ina, aljanna ce fa da duk mutum ya shiga ruwan nan.
Khalidina fiha.
Kuma ba daɗi ne na taɓa ka lashe ba. Ka san daɗin duniya a yana shiga hannun mutum, sai kuma ya fara tunanin to ranar rabuwa da wancan daɗi. Gaga wanda ya balaga yana neman aure, ina so ina zai samu mata biyu ko uku ko huɗu, ango mijin mata huɗu rana ɗaya, ko ta koma uku ya samu ko biyu, ta siriri ma ɗaya, dama gwauro ne ko tuzuru, ba da burin samun mata. To wallahi ran da aka ɗaura wa mutum aure ya zama ango, gashi ga amarya, an buga da shi da mutum 20 takara, ta ce ta ji ta gani sai shi.
Allahu akbar.
Mahaifinta ya ce ya ji ya gani sai shi. Yatima ta ce ta ji ta gani sai shi. Ya kuka ga farin ciki a gurin wannan? To kaga ya cimma wani tudu na biyan buƙata, shi aka ba aura, ita kuma wanda take son aka bata. Kuma ga mai zuciya biki, ba mai dukiya ba.
Gaskiya.
To Hausa da ana ƙara karin magana sai ce ba mai dukiya mara zuciya ba.
Haka ne.
To idan aka haɗa musu kayan angwanci da gurin zama, jama'a, an ji daɗi kan ko ba ji ba?
An ji daɗi.
Sai idan suka zauna daga shi sai amaryarsa, sai suka shiga kogin tunani na jin daɗi a duniya, sai tuna wata ran fa zai mutu ya batta ko ta mutu ta bashi.
Allahu akbar.
Ko su bar duniyar lokaci guda. To kaga fa daɗin nan na duniya fa an mallam'a.
Ammar.
Ko ya tankare? To duniya kenan. Duk daɗin da mutum ya ji a duniya, to da sauran magana. Idan ka ga yadda 'yan siyasa suke shiga ƙauyuka in suna neman su zama kansila ko su zama wakilin jiha ko na ƙaramar hukuma ko wakilin House of Representative. Alhaji Sani, yau kuma turanci kai ya ce ai su turawa ne suka kawo demokradiyya. Yau na canja musu magana su. Yawa ko mutum ya zamanto senato ko ya zama shugaban ƙasa, wallahi in ka ga yadda suke shiga ƙauyuka, ka ga tsabar ladabi da kyakkyawar magana mai laushi. Ɗan siyasa yana magana, ɗan siyasa yana magana, to komai ƙarancin ƙurzunu ƙurzunu babu, laushi lumoyi dame ya iya.
Amin.
Fatinun biduniyahu basirun naqidun mutajahilun an dinihi mutaballidi. Wataƙila mai deliya ne yake faɗan haka. Ya ce bayan mutumin da ya zaune da harkar duniya da girman duniya da muke duniya, ya ce wallahi wani sai ya manta da addini, baya karantawa, amma fa sanin duniya a gunsa wai fatinun bi duniyahu, wayayye ne game da duniyarsa. Sai ya ce mutanen Pakistan ministocinsu guda kaza ne. Kaga kuma ko da a Najeriya yake, ya san har Pakistan, ya san na London, ya san na kaza, ya san na kaza, ya san nasu. Ba gidaje ko wayayi?
Waye.
Fatinun bi duniyahu basirun naqidun, hangen nesa a harkar duniya, mai bincike. Sai dai kuma halla kiyaye mu da ɗan siyasar da ba addini. Mutajahilun fi dinihi, ya jahilci addininsa. Mutaballidi kan harka addini shi fa kasge ne.
Subhanallah.
Kar kai mamaki ka je na ce alhamdulillah, ko da ya ce maka shi musulmi ne. To idan aka tattare maka duniya da aka ce naka, ka zama sarkin duniya duka, ai akwai ranar rabuwa kuwa. La ilaha illallah.
Muhammadu
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, hatara, kara tafi da nisa, mu riƙe ubangijin mu, kar kowa ya manta da Allah. Allah shine gatan kowa. Mai imani ya jama'a, rayayyen imani a zuci da baki da aiki, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To girma zai ɗore tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka.
Khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu.
Idan Allah ya sa mu a aljanna, baran da fa za ta ƙare. Khalidina fiha, dan aljanna madawwama ne cikin aljanna. Allah ka sa da mu.
Radiyallahu anhum wa radu.
To ka ga maganar abin da ya samu angwayen can da shugabannin ƙasa da masu kuɗi, sai ka kai ƙololuwar abin da kake nema. In kuka zauna a gadon kujerar mulki, sai mai cewa to yanzu saura shekara 8. Ya ce a His Excellency, ba fa 8 ba, ai za a sake shiga wannan dambarwar bayan shekara 4. To dala wannan jin daɗin ma ba lam'a da lam'a. Rabbi sallim sallim da angwaye masu amari da Allah. Shugabannin ƙasa wanda suka hau karagar mulki, kar kowa ya manta da Allah. Ma'aikata, kowa a ofis ɗinsa ran da ka samu, to kar kowa ya manta da Allah. Shugabannin maluma, Allah ba mu babban mambari mai daraja, kar mu kuskura mu manta da Allah. Wallahi tallahi wani zai zo ya zaman duniya shekara 80 ba Fatiha. Sai Allah ya ɗauki ilimin Alƙur'ani kowa gwargwado gwargwado, da na hadisi da na fiqh, sai ya ba mu kowa gwargwado gwargwado. Kai, ya wajaba mu yabi Allah, mu gode masa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kai malam, addinin nan na musulunci addinin Allah ne, ba addinin malam ba ne.
Gaskiya.
Addinin Allah ne, ba addinin shugaban ƙasa ne shi kaɗai ba. Addinin Allah ne, ba addinin maza ne su kaɗai ba, ko in ce mu kaɗai. Addinin musulunci addinin Allah ne Ubangijinmu da ya yi halitta mu don mu bauta masa da Islam ɗin nan. To ba addinin mata ne su kaɗai ba, ba addinin attajirai ne su kaɗai ba, ba addinin talakawa ne su kaɗai ba, addinin bayan Allah ne dukkan mai rabo. Ku taho gaba ɗaya mu bauta wa Allah da addininsa. Inna dina inda Allahil Islam. Wa aka ware jama'a? Babu. Sai dai mutum ya ware kansa in tsautsayi ya faɗa masa. Allah ya kiyaye mu, Allah ka keɓo bayi. Saboda haka jama'a,
Saka gama lafiya.
mu shiga aljanna. Allah ya karfafe mu bi ruhin minhu.
Ya shigar da mu gidan aljanna, Allah ka nufa. Daɗi ne na yanzu ya fi na ɗazu, nan an jima ya fi na yanzu, haka har abada. Kyauta daga mai akwai Allahu, Allah ka bam
Radiyallahu anhum wa
ta jama'a. Daɗi ya yi daɗi, sannan kuma ba mutuwa.
Gaskiya.
Yawa abin da mai razana manyan masu samu angwaye, wanda ya ci shugabanci, wanda ya ci gwamna, wanda abin nan mai razana mutum a ce za ka mutu, to ba mutuwa a aljanna. Allah ka ba mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Kada ka ɗauki abin da bai taka kara ya karya ba ka bar dawwamamme. Wanda ya sake da addini don duniya ya kama banza. Allah ka ba mu gangariyar basira ka mata albarka. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, ya abin bautawanmu da gaskiya, ya madogara masu imani, Allah mun yi imani da kai, mun dogara a gare ka, kai ne gatanmu a duniya da lahira. Ya Allah, ga kyautar imani da musulunci ka mana, ba saya muka yi ba, kai ka taimake mu da almajirci, kowa gwargwado gwargwado. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu, ba da iz hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu zuwa ga siratin lahil mustaqim, addinin Islam,
وهب لنا.
Addinin musulunci. Allah ba saya maka yi ba, kai ka ba mu. Allah, har yanzu muna neman ƙarin baiwa. Wa hab lana min ladunka rahama, Allah kai baiwa ta taho min ladunka, daga gare ka, rahamata, muna roƙonka mana rahama ya Allah.
Amin.
Muna ikirari, muna tabbaci, innaka, lalle kai Allah mahaliccin mu, antal wahhab, kai ne mai baiwa. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamar. Ya jama'a, addinin musulunci, wanda dai yake son ya addinin musulunci, inda da gaske yake yi, to karatu dole. Littafin musuluncin dai shine Alqur'anul Karim, kuma da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq Allah ya fara saukar da shi.
Tabbas.
Don musulmi mu riƙe karatu da kyau. In mutum ya zauna ya yarda da jahilci, to ya cuci kansa da kansa. In ya tashi kuka, to ya kuka da kansa. Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
Maza, mata, yara, manya, iyaye, ƴaƴa, jikoki, kakanni, maza da mata, a kowane hali muke, wallahi mu yanke shawara mu tare mu karanta Alqur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da littattafan sanin makamar addini, ga farilla, ga sunna, ga mustahabi da sauran ƙa'idodi, mu ta tafiya ala siratin lahil mustaqim. To ba a karatu ba malami. Kowa zai karatu ya nemi malamin sunna.
Gaskiya.
Tun muna makarantun ibtida'iya aka koyar da mu a Ahadari, wa yas'alal ulama, mai neman shiga aljanna ya riƙa tambayar malamai yadda zai yi addini. Za a addini babu tambayar musulunci, ba a ji an ɗau karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqh da sauran wato hashiya ta wayannan wato sansani na musulunci, wanda ya ce zai yi da ka ina nasa. To da Allah mai karatu, karatun ma samu malamin mu. To malamai da yawa, to mu gurin su malam wa da wa za mu? Malam mai kuɗi? A amma akwai mai kuɗin kuma mu je gurin san ahalus sunna ne. Sai ce in ka tara karatun nan a gun malama ba da ka ba, to karatu ya zo daga nan, karatu ya zo daga nan, karatu ya zo daga nan. Wallahi mu da muka yi karatun jami'a, mu muka ga malamai iri iri. Wani malamin ya zo gaba ɗaya falsafa zai koya maka, a biya shi kuɗi kuma. Yawa Kai na yawo, sanda na yawo. Da in ba Allah ya taimaki mutum ba, sai kwaɗe maka. Allah ya kiyaye mu. Wani malamin ya gama darasin ya je waje sai sha barasa. Allah ya kiyaye mu. Eh mana, ba zamani ya tafi da nisa ba. Akwai su a jami'a. Yawa. Wani malamin kai ka tarar da zai ce ai shi ba bai yadda ma da addini ba. Kuma ana biyan sa kuɗi, wasu nasa mala. Allah ya mana tsari. Subhanallah. Wani kuma malamin in ya dinga raraka karatun Alƙur'ani, kai ka san ya san abu. Wani ga fiqhu, wani ga hadisi, waɗanda Allah ya musu baiwa, malama ne na sunna. To mawacin mai Ahadari ya ce kan mu zauna ba tambaya. Sai ce to wa ya tabiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Haka ne.
In mun tara karatun, wane ya faɗa, wane ya faɗa, wane ya faɗa, to in mun zo za mu sa aiki, to ga wa'anda za mu kwaikwaya daga gunsu, masu koyi da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, don suna da hujja, muna da hujja. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya yi rantsuwa, ya maya, ya ƙarfafa. Ya ce laqad, wallahi tabbas, kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya ku musulmi masu imani, ya kasance gare ku kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. In za ku tashi kwaikwaya abu mai kyau da za ku ci ribarsa duniya da lahira, to fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu zama ahalin sunna.
Allah.
Mu nisanci bid'a, mu nisanci jahilci, mu nemi karatu. Karatun da za mu yi daban da na kafirai. Mu namu iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa.
Haka.
I karatu da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta, kuma mahalicin ɗaya ne ai.
Haka ne.
Yawa, to kaga idan mun yi karatu da sunan Allah, insha Allahu Allah zai tsirar da mu.
Insha Allah. Amin.
Allah ka ba mu aljanna ka ta firdausi da rahamarka. To kaga idan ya ba mu aljanna da ba tsufa, ba mutuwa, ba talauci, ba tsadan man fetur, ba mota bola kaja, sai wace mota?
Allahu akbar.
Sai gadon aljanna. Bayan da za mu je neman bai ba gidan mai a aljanna. Don motar haka Allah ya yi ta, inda muke son mu je haka zai ɗauke mu ya kai. Ba ta da salansa mai hayaƙi ko mai fitar da wani abin da yake razana maka kunne. Daɗi ne kan daɗi daga wa? Daga Allah. Allah ka ba mu da rahamar. To in an tattara daɗin aljanna duka, akwai wani daɗin da ma ya fi wannan.
Allahu akbar.
Shine radiyallahu anhum. Allah ya yarda da 'yan aljanna. Allah maj'alna minhum. To ba wa da banza, su ma ba su warware alkawari batun daga duniya, wa radu anhu, sun yarda da Allah.
Tabbas.
Ba sa jin tsada su ce wani Allah ne. Yawa, wani Allah ba zai ba su umarni su bar na Allah ba. Ba sa warewa su bar zumuncin musulunci su kama na kabila ko na gurin zama. Waradu anhu, su ma sun yarda da Allah.
Tabbas.
A zuci da baki da aiki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ba da ban ba sai za ku yana cewa ya jama'ar musulmi, muslim, muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani hadisi mai ban mamaki da ban tsoro. Ba da ka yake magana ba. Wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da abin da ka ji ya faɗa, Allah ya bashi tazkiya, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
sallallahu
Na Muhammad ba faɗan magana akan san rai. To amma yana magana, yana aiki, ya ce ayi.
Akwai wani abin da ya ce ya bari, daga ina wannan abin yake? Allah ce in huwa illa wahayin yuha. Wannan duk abin da kaga ya faɗa ko ya aikata ba wani abu ba ne face wahayi yuha da Allah yake ma, da wahayin Allah yake bayaninsa.
Haka ne.
Da wahayin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake aikin sa. Allah kuma baya kuskure. Allah kuma shi ya zaɓe shi, shi ya zaɓi kuma al'ummar musulmi, kowa ya gan shi da imani da musulunci. Billahi la ilaha illa huwa, Allah ne ya babu.
Haka ne.
Allah ka tabbatar da digadigan mu kan hanyar addinin ka madaidaiciya. To ya jama'a, mu riƙe musulunci da kyau, mu roƙi Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu talalabuwa. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yajhal alaina. Saboda haka kun ga Allah da ya riga ya haɗa mana zumunci, kuma ba da sunan ƙabilanci ko launin fata ba. To sai Annabi ya ce la taqumu sa'at, ba yanda za a yi ranar tashar kiyama ta zo hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda, sai yanayi ya zo da musulmi zai yaƙi yahudu.
Haka ne.
Injuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq. To fa yaktabi'ul yahud, sai yahudu wuta ta yi wuta, sai wuta a guje. Ina za ka yahudu? Sai je neman gurin ɓuya, sai je ya ɓuya ta shajarati fi jurin fi shajarin wa juhurin, sai je jikin waɗansu itatuwa yana ɓuya, sai je jikin wani kogon itace ko na dutse. Yahudu duniya, gadon bayan duniya ya yi zafi, baya son yahudu, ya ƙare, cutarsa ta kai cuta.
Allahu akbar.
Musulmi na bin sa yana kwankwatsarsa. Sai ulul hajar wa shajar, duniya ta doso ƙarshenta, sai Allah ya buɗe wa duwatsu baki, sai ya buɗe wa itatuwa baki. Sai ulul hajaru wa shajaru, sai dutse ya ce, sai itaciya ta ce, ya Abdullahi, ya muslim, ya kai bawan Allah, ya kai musulmi. Bishiya za ta faɗa, dutse zai faɗa. To a nan da sunan ɗan Kirislam ya bar musulunci.
Allahu akbar.
Ya Abdullahi, ya muslim, ji Annabi Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce haza Yahudi khalfihi, ga yahudu a baya na, zo ka kashi, zo ka kashi. Dole zai faɗa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bishiya za ta faɗa, ya Abdullahi, ya muslimu. Ya muslimu daban, ya kafiru daban. Ya muslimu, ya yahudu, ya nasara, ya mushan daban. To ina kirislam? Dutse zai ce ya Abdullahi, ya bawan Allah, ya muslim, ya kai musulmi, haza Yahudi min khalfi, ga yahudu a bayana, faƙatulhu, kashe shi, bai da amfani a duniya, ya riga ya yi zalunci. Sannan bishiya ta ce ya Abdullahi, ya muslim, ya bawan Allah, ya musulmi, ga yahudu khalfi a bayana, faƙatulhu, karshi. Amin. Wa faɗi wannan? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To tunda faɗar Annabi ne, a kaga hadisi ne kuma ingantacce ne, kuma Imamu Muslim ne ya ruwaito.
Allah ya kara ma lafiya.
Sai kai kirislam banda tsautsayi, kana cikin rundunar musulmi ka ce kai da yahudu ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce shaidan in ya ga mutane kwanan su ya ƙare, sai zo ya musu tallan kafirci, sai ce ka zama yahudu, in ji shaidan, ka zama nasara, ka zama mushan, in ji shaidan.
Mai rabo musulmi sai ƙaryata shi, ya kore shi, ya ce na cika da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana wannan baiwa. Kai, Yahudawa da Turawa sun cuci ‘yan bokon da ba su da galihu. Wane ne ɗan bokon da ba shi da galihu? Wanda ya saki addinin Musulunci ya miƙa musu kansa gaba ɗaya. Kuma akwai irinsu, irinsu ne mijin ‘yar bebi. Allah ya mana tsari. Ya jama'a, in dai kana da hankali kai, duniya babu alamun tashinta baya zuwa.
Da yawa.
Idan ka ga inda Yahudawa da Amerika da Ingila da Faransa suke kururuta Isra'ila, kuma alamar tashin duniya ne, Allah ya tattaro Yahudawa daga ko'ina cikin duniya, za a musu kwab ɗaya.
Insha Allah.
Dan ya yi alkawarin zai zo da su lafifa. Ko alarama ya tuna? Akwai gurin. Kaga
إذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Ba, ashe tattaruwar Yahudawa a guri ɗaya za a musu ta malamin su musamman ne kifa ɗaya ƙwala, za a tara su ne a kwankwasa ras. Annabi Allah kuma ya ce idan suna gudun nan, dutse na tona musu asiri yana kiran musulmi, bishiya na tona musu asiri tana kiran musulmi. Yahudu bai daina gudu ba, da da. Sai annabi ya ce amma akwai wani wata bishiya guda ɗaya, ya ce sunanta garkat. In Yahudu ya je shiga ita sai ta shiru, ba za ta tona ma asiri ba. Sai ya ce wahiya min shajaril yahud. Ya ce ita tuya ce mai mugun hali, ita garkad wata muguwar bishiya ce mai kaya zako-zako. Ya ce to mugun halin yahudin irin nata ne, da kan ya shiga cikin da sai ta shiru. Kaga wani abu mamaki, Yahudawa duk inda garkar take sun je sun yi ta siyo ta, irin suna shukawa a Isra'ila, don sun san hadisin gaskiya ne. Sun san lokacin da za a kwankwashe su yana tunkarar su. Amerika ta tara musu dabbabat, motocin yaƙi, ta ɗaure musu gindi. In an yi taro a Majalisar Ɗinkin Duniya an ce ga yankin Falastinu, ga yankin Gaza, ga kaza, in sun je gida sai su karairaya su ta kashe Laraba musulmi da motocinsu. Ba sai na wahala ba, kuma kun sani. Ko su yi ba? To a satin nan yankin Gaza kawai suna zaune, falmugira ta subuha da musulmai malaman suka ce to a fita da asuba, ran ai ɗaya ne. Malam karkace mene wannan aiki? Sai ga Yahudu sama da dubu ya yi wuta.
Insha Allah.
Kuma ko a wannan zubin na baya-baya sun shekara sama da 40 suna kisan musulmi 'yan Falastinu, ko ba a yi ba? Ai dama can 1900 da wajen arba'in da wani abu, ai an yi yaƙin duniya na biyu. Hitler musulmi ne? Kafiri ne, amma saboda sharrin Yahudu da ya sani sai da ya kashe Yahudawa miliyan 6. Hitler, a ji a karanta tarihi, an ba yi ba ce ba yi. To ga dan wani gefe na gefen Gaza da suka fita da asuba, wal mugira subha.
Allahu akbar.
Sai ga Yahudawa cako cako a hannunsu, sun zama bayi. Amma ba sun shekara 40 suna kisan musulmi, amma sai Amerika ta sai ta tana goyon bayan su. To da ba ka goyon bayan su ne aka kai harin. Yau ne Ingila, Amerika suka fara goyon bayan Yahudu? Shi Amerika, ɗan Amurka dama bawan Yahudu ne. Duk wani mai mugun kuɗi a Amerika ba Yahude ne. Da haka lokacin da Obama ya ci zaɓe, sun ji abin kamar zuba aradi, don sun ɗauka bayan da wani zai ci sai wanda Yahudu ya sa. Tsirin sai ga menene Obama Mubarak ne kwa? Sai da shi Yahudawa a Amerika da kansu suka ce, "Obama, baka da kuɗi, amma ga dala 1, dala 2," suka ce a tara mara ya raba su da bala'in Yahudu. Sai da ya ci daga Afirka kuma yake. Allah ya karya nuna bambancin launin fata. Ba Amerika mai raina ɗan Afirka baƙar fata, sai gashi shine shugaban ƙasarsu duka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Allahu Akbar.
Wajen Allah wannan bai taka kara ya karya ba. To ku kafiran Najeriya, to iyayen naku ƙarya ta ƙare. An kama su a awa da bata fi awa 1 ba, ga su sama da 1000, har da manyan sojojinsu, janar wane, janar wane, an share su. Wani Yahudu ya fito ya yi kururuwa, ya ce dama a duniya saura su uku, da shi da ɗansa da matarsa. Ya ce ɗansa ɗan shekara 36, bai faɗi sunan shekarun matar tasa ba. Ya ce yau saura shi ɗaya, saura tsoho mara galihu ɗaya. To, Yahudu rashin yawa a gurinsu, idan ɗaya ya salwanta, wato ba abin da suke tsoro a rayuwarsu nan gaba ɗaya irin mutuwa. Sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Yahudu kar su ji da wai. Qul innal mauta allazi tafirruna
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah da ya aiko as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ya ce gawa Yahudawa, inji Allah. Qul ya Rasulullah, ka ce innal mauta allazi tafirruna minhu, tabbas mutuwan nan da kuke gudu kuna barinta, fa innahu, to lalle shi mutuwa, mulaqikum, mai kama ku ne.
Allahu Akbar.
Ba za ku tsere wa mutuwar ba.
Tabbas.
In an kama ku, ƙaryar zalunci ta ƙare. Kuma turaduna ila alimil ghaibi wash shahadati, sannan za a mayar da ku zuwa ga Allah masanin abin da yake na ɓoye, wa shahadati, da laifin da kuka yi a ɓoye da na fili Allah ya sani. Sai yunabbi'ukum, sai Allah ya ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance lokacin zaman ku na duniya kuna aikatawa. Ka san ku a cikin wannan abin za a nuna musu inda suke kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Za a nuna musu ranar da suka yi lockdown, suka kulle duniya, suka jefa wa duniya asara.
Allahu
Sai yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kai yan bokon da ba su karanta addini ba, ku musulunta ku dawo gida.
Allahu Akbar. Gaskiya.
Kun kama banza, ga Yahudu a hannu da tsirarin musulmi mutanen Gaza.
Fara daga musu.
Abin da aka kwana biyu musulman na jin tsoro ba su faɗa ba, yanzu sun fito sun faɗa.
Allahu Akbar.
Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya sun ce muna tare da mutanen Gaza, ba mu yadda da zalunci ba, ko kun ji ko ba ku ji ba. Masar ta ce muna tare da mutanenmu na musulmi na Gaza, ba mu yadda da abin da Amerika take yi ba, ko kun ji ko ba ku ji ba. Ka har Rasha, Allah ya ba mu tsuntuwarta. Sai na ce kai, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Allahu Akbar.
Ranakun daraja da nasara Allah yana jujjuya su ne a tsakanin mutane.
Allahu Akbar.
Na san lokacin da Inyamurai suka balle a Najeriya bayan sun kashe Tafawa Balewa, sun kashe su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Allah ya la'ance su, Allah ya rushe su, kada Allah ya ba su nasara. Allah ka gallabe su, ka jarrabe su da tonan asiri. Lokacin da Ingila da Amerika da Faransa sai suka goyi bayan Inyamurai, sai Rasha ta goyi bayan mu. To a wannan karan ma Rasha ta goyi bayan mutanen musulmi na Gaza. Allah ya sa Rasha ta musulunta.
Amin malam.
Ya jama'a, Yahudi ba sun ce suna da tabaran dubarudu na hangen nesa ba? Ya aka yi ba su san lokacin da sojojin Gaza Suka kewaye su, suka yi musu saƙa ba?
Allahu akbar.
Ina ilimin nasu?
Allahu akbar.
Ina tabaran dubaru?
Allahu akbar.
To me yasa kuke tsoron su?
Aisha.
Ya jama'ar musulmi, ban da tsoro. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Akbar. Saka.